Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 25 da 31 da kuma a tashoshin FM na wasu ƙasashen Afirka, ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Haruna Shehu Tangaza ne ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewar Shugaba Trump ya ce Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya amince cewa ba zai sake kai hari kan cibiyoyin makamashin Iran ba. Iran ɗin kuwa na ci gaba da harba makamai masu linzami zuwa wasu wurare a ƙasashen yankin Gulf da kuma Isra'ilar. A Najeriya, ƙungiyar Kwankwasiyya ta bayyana damuwa kan tsarin gudanar da shari'a a kotunan ƙasar bayan wata babbar kotun Abuja ta ba da wani sabon umarni da ke hana hukumar zaɓe amincewa koyin hulɗa da jam'iyyar NNPP ɓangaren Rabi'u Musa Kwankwaso.
A matsayin ɓangaren shari'a na ƙasa wanda ya kamata a ce to shine wanda yake ba da kariya ga dukkanin 'yan Najeriya, inda kowa ma yake tunanin a nan zai iya samun sauƙi, to kuma sai zamanto yanzu kusan shine babban abin da yake damalmala al'amura daban-daban.
To a yayin da take sallah a gobe a Najeriya da wasu ƙasashen duniya, al'umma na ci gaba da tanadi domin hidimar sallar a gobe.
Kasuwa alhamdulillah, amma ka san yanayin rayuwar ƙasar, sai dai wa Allah godiya. Jiya jiya kasuwa ta fi tafiya don jama'a sun yi tunanin za a yi sallah a yau, sai kuma Allah ya nufa sallah ta koma Juma'a.
Akwai mu kuma ɗauke da wata hira ta musamman kan yaƙi da cutar kansa a Najeriya, amma duk sai bayan jin labaran duniya. Shugaba Trump ya ce Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya amince cewa ba zai kai hari kan cibiyoyin makamashin Iran ba.
I told him don't do that, and he won't do that. We didn't discuss.
Mr. Trump kenan ke cewa mun faɗa masa kada ya sake yin hakan, kuma ya ce ba zai sake yin hakan ba. Daga nan sai muka ci gaba da tattaunawa. Kowannenmu na cin gashin kansa ne, amma muna ɗasawa sosai, muna aiki tare, amma a wasu lokutan zai yi wani abu da bana so. Kalaman nasa sun biyo bayan hauhawar farashin ɗanyen mai da iskar gas bayan da Isra'ila ta kai hari a tashar gas ta South Pars a Iran da wato a ranar Laraba. Iran ta mayar da hanyar kai hari kan wata babbar tashar iskar gas a Qatar, inda ta yi barna mai yawa da za a ɗaukar shekaru kafin a gyara ta. Manazarta sun ce wannan sauyin wato da wannan sauyin Mr. Trump na fatan kwantar da hankula game da fargabar katsewar samar da makamashi a duniya. A gefe guda kuwa, Iran ɗin na ci gaba da harba makamai masu linzami zuwa wasu wurare a ƙasashen yankin Gulf da kuma Isra'ila. Babbar matatar man Isra'ila da ke birnin Haifa ta fuskanci wani gagarumin hari na makamai masu linzami daga ƙasar ta Iran.
Images from the latest Iranian barrage of missiles.
Wakilin BBC ya ce hotunan hare-haren makamai masu linzami na baya-bayan nan da Iran ta harbawa Isra'ila sun nuna gagarumin curin hayaki na tashi daga haujin matatar mai da ke birnin Haifa. Sai dai ministan makamashin Isra'ilar ya ce babu wata gagarumar barna ko cikas da matatar ta samu. Tun da farko dai an kai hari kan cibiyoyin makamashi a Saudi Arabia da Kuwaiti da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Kakakin rundunar sojan Iran ya ce Iran za ta ci gaba da rusa gaba ɗayan cibiyoyin makamashi na ƙawayen Amurka da ke yankin idan har aka ci gaba da kaiwa nata hari. Shugabar Hukumar Kasuwanci ta Duniya ta yi gargaɗin cewa lamuran kasuwanci da samar da abinci duk suna fuskantar barazana sakamakon hawa farashin makamashi da kuma toshe mashigin ruwa na Hormuz. Mrs. Ngozi Okonjo-Iweala ta ce ta damu matuƙa da cewa katsewar hanyoyin samar da taki na iya janyo raguwar amfanin gona da kuma ƙara farashin kayan abinci. Ta bayyana ƙasashen Thailand da India da Brazil a matsayin masu dogaro kacokan kan shigo da taki daga Gabas ta Tsakiya. To labaran na zo muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban Amurka Donald Trump na karɓar bakuncin Firaministan Japan Sanae Takaichi a fadar White House. Da yake magana a ofishinsa na Oval Office, Mr. Trump ya ce an ba shi tabbacin cewa Japan Za ta taimaka wa Amurka a yaƙin da take yi da Iran, kuma za ta tattauna yiwuwar Tokyo ta tura ƙwararru kan share nakiya zuwa mashigin Hormuz. Duk da yake tana zaune a gefen Mr. Trump, Ms. Takaichi dai bata ce komai ba kan hakan ba, amma ta ce ta zo da shawarwari na yadda za a dawo da daidaiton al'amura a kasuwar makamashi ta duniya. 'Yan jaridar da masu musu ɗaukar hoto a fili ta hanyar tufafin da suke sanye da su da aka rubuta Press, kuma suna ɗauke da kyamarori da ma karho kawai. Aka yi la'akari da kisan 'yan jarida fiye da 200 a Gaza, ba za a iya kiran wannan lamarin da kuskure ba. Isra'ila dai ta ce ma'aikatan gidan talabijin ɗin na aiki ne a wani yanki da aka ba da umarnin ficewa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.